Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwana musulmai maza da mata, ina kowa fatan alheri da fatar kowa ya ƙoshi cikin zai waye gari cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, Allah ya tashe mu da alherinsa. An samu wani ɗan hayaniya da wasu matsaloli da suka taso. Wata 'yar uwanmu musulmai ta yi hotuna na batsa ta saka a YouTube nata da kuma Instagram. Allah ya kawo mana wani tsinanne maƙiyin manzo ya zagi hiyayyen halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ɓatanci ga manzonmu. To ɗan naka ne ya jawo maka akai maka, amma ba abin da za mu ce illa Allah ya kare gaba da irin wannan ƙaddarar da ta faru a kanta ta jawo aka yi mana wannan cin mutuncin. Duk da ta fito ta ba da haƙuri, ta yi abin da musulunci ya tanada. Idan ka yi ba daidai ba, ka fito da kanka ka faɗa ka yi abin da ba daidai ba. Allah Ubangiji ya yafe mata, Allah ya yafe mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa daga nan ba za ta ƙara ba. Amma abin da yake bani mamaki, wai wani tsinanne ɗan shegiya, ɗan luwaɗi, ɗan karo wanda aka kama yana iskanci da uwa ta yi, ɗan shegiya Ramadan Booth, wai kai ka hitowa wai kana kare kare, kana kariyan Rahama Sadau bisa ga abin da ta yi, a bar ganin laihinta, a riƙa ganin laihin shugaban ƙasar Faransa. Shugaban ƙasar Faransa ya hito ya yi ɓatanci ga manzon Allah, me aka yi mishi, me aka yi mishi? Wannan tsinanne ne, walaƙantacce ne. Me za mu iya mishi banda mu hito daga baki mu faɗa abin da Allah ya mana? Allah ya sani ba mu da ƙarfin da za mu je mu yaƙe shi ko mu yi faɗa da shi, illa abin da gare mu muna yi bakin gwargwado. Amma kai dan kana tsinanne shege, a daina ganin laihin Rahama Sadau dan ƴan uwanta sun fito suna faɗin maganganu a kanta, suna ɓacin ta saboda ta yi abin da ba daidai ba. Da ba su hito suna wannan maganganun ba, mu hankalinmu zai kwanta ne? Abin da ya sa hankalin mutane ya kwanta saboda mun ga ƴan uwanta sun fito sun nuna abin da ta yi ba daidai ne ba, su ma ba su ji daɗi ba. Adam A. Zango ya yi magana, Ali Nuhu ya yi magana mai kyau wadda ta kwantar mana da hankali. Lawan Ahmed ya fito ya yi magana, hankalinmu ya ɗan kwanta, mun ɗan ji sanyi sanyi bisa ga matakin da muka ga akwai alamun za su ɗauka. Amma kai dan kana tsinanne shege, wai kada a ga laihinta, dan iska walakantaccen Allah ta'ala, kada a ga laihinta, a ga laihin shugaban ƙasar Faransa. Shugaban ƙasar Faransa musulmi ne, ko ya imani da Allah ko ya san manzon Allah. Ita kuma kawai dan ta je ta ɗauki hoto ta je ta yi tallanta saboda masu neman ta fasikanci sun daina kila yanzu fasikanci da ita, tana so ta ɗaura hoton da za ta birge su, su dawo su riƙa iskanci da ita. Ta je garin neman kwastomomi na yanzu na ta jawo mana wannan cin mutunci. An zo ana magana, kai ka zo kana faɗin wai kai ƙabila Hillani, 'yan wasan Hausa. To ku 'yan wasan Hausa cewa an kai su fasikai ne, ko Hillani kake son ka nuna mana cewa su ma fasikai ne? Ai ɗan shegiya wulaƙantaccen Allah, ɗan kahira, ko baƙin cikin da ka kai, kai ka dai hito ka ce kana baƙin ciki da Ubangiji na baka iyawa. Ka hoke da guzuma don ka halbi karsana. Kana tunanin cewa ka yi shekaru cikin industry, matsayin da kake son Allah ya baka bai baka shi ba. Shine kana jin haushin Ubangiji bai ɗaukaka ka yadda kake so ba. Saboda haka ga wani ya ɓatanci ga manzon Allah, sai ka hoke da wannan, sai ka zo kana faɗin bai kamata a ga laihinta ba. To laihin uwarka za mu gani, shege ɗan walaƙantacce, ɗan shegiya. Wai ba mutum adda wuta ba shi adda aljanna ba, wai ba kaza, ɗan ubanka adda ta wutar, ɗan shegiya walaƙantacce. An zagi Rahama Sadau, ɗan shegiya. Ko kai abi ko kai yanzu aka kama kana luwaɗin da haka ba a faɗi, ɗan shegiya walaƙantaccen Allah, ɗan iska shege wanda bai san ciwon kai ne ba. Ɗaya ka hito kana haɗa wai a ganin laihinta, a bagan uwarka za mu ganin laihinta, ɗan shegiya, uwarka za a ganin laihinta, ɗan walaƙantatta shege. Ta ja mana zagi, ba ka bari mu yi magana, ba ka bari a yi magana, ɗan shegiya walaƙantacce. Ɗaya ka zo kana muna wani renin wayo, wai ka ubanka ɗan shegiya. To Rahama Sadau in ta tattaso ta baka, tunda zina na haka son ka riƙa yi da ita, ko ka shiga mata faɗa don ku koma gehe ka riƙa zina da ita. To ka ka yi zina da ita tunda ƙaunar uwarka ta, shege walaƙantacce. Allah ya ɗebe ma aihuwarka albarka, walaƙantacce, ɗan shege, ɗan iska maciyaci. Wa a huskance ka a fahimci maganar ka, an ƙi a huskance ka, ɗan karo walaƙantaccen Allah, ɗan shegiya walaƙantacce. Allah ya ɗebe ma albarka Ramadan Booth, Allah ya walaƙanta ta rayuwarka, Allah ya tozarta ka, ɗan shegiya. Bisalam.